Sanarwar gwamnatin jihar ta Kano ta ce an sauke sakataren gwamnatin jihar Dr. Abdullahi Baffa Bichi daga muƙaminsa ne domin ya je ya nemi lafiya. A sanarwar da mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar, ta ce gwamnan ya ma soke ofishin shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar wanda Shehu Wada Sagagi ke riƙe da shi. Bugu da ƙari, gwamnan ya kuma sauke waɗansu kwamishinoni daga muƙamansu. Daga cikin waɗanda abin ya shafa akwai Baba Halilu Ɗantiye, kwamishinan yaɗa labarai, da Ibrahim Jibril Fage, kwamishinan kuɗi, da Ladidi Ibrahim Garko, kwamishinar al'adu da yawon buɗe ido, sai Shehu Aliyu Yanmedi, kwamishinan ayyuka na musamman, da kuma Abbas Sani Abbas, kwamishinan raya karkara. Sai dai gwamnan ya umarci waɗanda ya sauke ɗin da su je ofishin gwamnan domin duba yiwuwar sake ba su waɗansu muƙaman. Amma akwai kwamishinonin da gwamna Abba bai taɓa ba daga muƙamansu, irin su na shari'a Barista Haruna Isa Dederi, da na noma Dr. Danjuma Mahmud, da na lafiya Dr. Abubakar Labaran, da ma kwamishinan matasa da wasanni Mustapha Rabi'u Kwankwaso. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.